Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka kuwa shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji wata kotun ɗaukaka ƙara a jihar New York da ke Amurka ta yi watsi da tarar da aka yi wa Donald Trump na kusan dala miliyan 500. Za mu ji wace tara ce wannan. Sojojin Isra'ila sun umarci ma'aikatan wato ma'aikatar lafiya ta Gaza su fara kwashe marasa lafiya da kayan aiki daga arewaci zuwa kudancin ƙasar. Ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya wato Form 1 na bikin cika shekara 40 da kafuwa. Ko waɗanne masanori suka samu a wannan tsawon shekaru?
Ta ɓangaren da'awa, alhamdulillahi, wannan kamammiyar ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya ta yi rawar gani wajen kula da cewa mata sun samu ilimi na addini, ta yadda mata sun samu wayewa, ta yadda za su ma 'ya'yansu tarbiyya. Wannan ƙungiya ta yi rawar gani wurin tabbatar da cewa mata sun samu ilimi.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A fagen wasanni za ku ji ɗan wasan baya na Manchester United Harry Maguire ya ce ba shi da niyyar barin kulob ɗin. To bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar.
Wata kotun ɗaukaka ƙara a jihar New York da ke Amurka ta yi watsi da tarar kusan dala miliyan 500 da aka sanya wa shugaba Trump bayan kambama dukiyarsa domin yaudarar masu bayar da bashi da kamfanonin inshora. Kotun ta ce tarar ta wuce gona da iri, duk da dai alƙalan sun amince ya yi laifi, sun kuma ce bai kai girman da za a sanya masa wannan tarar ba. Sai dai kuma kotun bata yi watsi da ƙarar ba kamar yadda Mr. Trump ya buƙata. Duk da haka Mr. Trump ɗin ya bayyana hukuncin a matsayin wanda ya yi nasara.
A judge ruled last year that Donald Trump, his eldest sons, and the Trump
Wakilar BBC ta ce alƙalin da ya shari'ar a bara ya ce Donald Trump da manyan 'ya'yansa maza da kuma wata ƙungiyarsa sun kambama dukiyarsa domin samun basuka masu kauri. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya bayar da umarnin soma tattauna yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gaza, amma bisa sharuɗan da Isra'ila ta gindaya. Ya ce sharuɗan sun haɗa da sakin dukkanin Isra'ila wanda Hamas ke riƙe da su. A lokacin da ya ziyarci dakarun ƙasar, ya kuma ce zai amince da shirin soji na ƙwace ikon birnin Gaza wanda ke tashan suka. Jami'an gwamnatin Isra'ila na ta nuna adawa da yarjejeniyar tsagaita wutar da ta ƙunshi sakin rabin Isra'ila wanda ake riƙe da su, wadda tuni Hamas ta amince da ita. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta yi watsi da kiran da sojojin Isra'ila suka yi mata kan ta soma shirin kwashe ma'aikatanta. Ma'aikatar ta ce yin hakan zai jefa rayuwar mutane fiye da miliyan 1 da ke arewaci cikin garari ya kuma daƙile 'yancinsu na samun kulawar lafiya. Shugaban hukumar bayar da agaji ga Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya Philippe Lazzarini ya gargaɗin cewa al'ummar yankin musamman na arewaci na da rauni musamman saboda tsananin yunwa. Shaidu sun ce jirage marasa matuƙa na Isra'ila na ta shawagi a saman birnin Gaza suna kai hari kan mutane tare da umurtansu su fice zuwa kudanci. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Sudan sun bayyana cewa an sami ɓarkewar sabbin rikice-rikice a wasu birane biyu da dakarun RSF ke ƙoƙarin karɓewa daga sojoji. A birnin El Fashir da ke yankin Darfur da aka yi wa ƙawanya, sojoji da haɗin gwiwar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun ce sun daƙile hare-hare uku da RSF suka kai kuma sun yi musu mummunan ɓarna. Su ma a nasu ɓangaren, mayaƙan RSF sun ce sun hallaka wata tawagar sojoji kusa da garin El Obeid, babban birnin arewacin Kordofan, inda suka ce sun kashe sojoji a matsayin ci gaba da take 'yancin faɗin albarkacin baki da gwamnatin shugaba Kais Sa'id ke yi. Wakilar BBC ta ce masu zanga-zangar na adawa ne da matakin gwamnatin na ƙoƙarin take haƙƙin ma'aikata a ƙasar da ta yankewa guguwar sauyi da ta kaɗa a yankin gabas tsakiya cibiya, yayin da wasu masu zanga-zangar kuma ke buƙatar a kawo ƙarshen tsadar rayuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. Tumadalla, yanzu kuma sai rahotanni. Sabon rikici ya sake barke birane biyu na Sudan wanda mayaƙan RSF ke ƙoƙarin karɓe iko daga sojojin ƙasar a birnin Alfashir na yankin Darfur da aka yi wa ƙawanya. Ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke taimaka sojin ƙasar sun daƙile hare-hare uku da 'yan tawayen RSF suka kai. Ga rahoton Aisha Salisu Babangida.
A kusa da El Obeid, babban birnin jihar Kordofan ta Arewa, dakarun RSF sun ce sun halaka wani rukunin sojojin gwamnati gaba ɗaya, inda suka kashe sama da sojoji 220. Sai dai ba iya tabbatar da ikirarin kowane ɓangare ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin Sudan, wanda aka shafe sama da shekaru 2 ana gwabzawa, ya jefa mutane da dama cikin ƙangin yunwa. Sojojin Sudan sun musanta zargin cewa sun kai wa ayarin motocin agajin shirin samar da abinci na duniya harin bama-bamai ta sama yayin da suke kai tallafi zuwa wani yanki da yunwa ta yi kamari a Darfur. Dakarun RSF ne dai suka zargi sojojin da kai harin saman a garin Milit wanda ke ƙarƙashin ikonta a ranar Laraba. Sudan ta faɗa cikin yaƙin basasa tun watan Afrilun 2023 bayan rikicin neman mulki tsakanin sojojin gwamnati da dakarun RSF, wanda ya haifar da ɗaya daga cikin manyan bala'o'in jin kai a duniya. Wannan harin na baya-bayan nan na ɗaya daga cikin jerin hare-haren da ake kai wa ayyukan agaji a Sudan. Ayarin motocin agajin ya nufi wani ƙauye ne da ke kusa da Melit, wani yanki da yunwa ta shafa, kimanin kilomita 90 a yankin arewa maso yamma da birnin El Fasher, in ji shirin samar da abinci ta duniya. A watan Yuni an kashe ma'aikatan agaji guda biyar a wani hari makamancin haka a El Fasher. An ruwaito cewa yaƙin ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane, kuma an tilastawa mutane miliyan 12 tserewa daga gidajensu, kimanin mutane fiye da miliyan 4, mafi yawancinsu mata da yara, suka yi gudun hijira zuwa ƙasashen makwabta.
Rahoton da Aisha Salisu Babangida ta haɗa mana kenan. To da muka je Najeriya kuwa, bayan korar wasu jami'ai takwas da ke aiki ƙarƙashin ƙungiyar sintiri da gwamnatin jihar Anambra ta kafa. Yau gwamnatin To ana shaida mana cewa wannan rahoton bai zo bai wato bai kammala ba, amma dai har yanzu muna Najeriya, inda a yau ne ƙungiyar mata musulmi ta Form 1 ke gudanar da wani babban taro a jihar Kaduna don bikin cika shekaru 40 da kafuwa. Taron, wanda ya samu halarcin wakilai na wasu ƙungiyoyin mata musulmi daga ƙasashen waje da kuma sassa daban-daban na Najeriya, ya yi bita ne akan nasarori da ƙungiyar ta cimma a tsawon shekaru 40, tare kuma da tattauna hanyoyin da za a bi domin inganta rayuwar mata musulmai a Najeriya. Malama Nafisatu Musa Isa ita ce shugabar ƙungiyar ta Form 1 reshen jihar Kaduna, ta kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan taron da suke yi da kuma wasu daga cikin nasarorin da ƙungiyar ta cimma tsawon waɗannan shekaru.
To alhamdulillah, wannan taron ba ma cikin shekara 40 ne kawai, an haɗa shi ne da taron da muke na shekara-shekara da ake yi, to sai kuma aka haɗa shi da wannan bikin cikin shekara 40 da wannan ƙungiya take a jihar Kaduna. To gaskiya alhamdulillah, shekara 40 ba kwana 40 ba ne. Alhamdulillah, mun samu nasarori da yawa. Idan ka duba ta ɓangaren da'awa, alhamdulillah, wannan kamammiyar ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya ta yi rawar gani wajen kula da cewa mata sun samu ilimi na addini wanda za su tafiyar da addinin su ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi. Sannan kuma alhamdulillah, mun samu nasara ta yadda mata sun samu wayewa ta yadda za su ma 'ya'yansu tarbiyya. Idan kuma ka zo ta ɓangaren ilimi, wannan ƙungiya ta yi rawar gani wurin tabbatar da cewa mata sun samu ilimi ta ɓangaren addini da kuma ta ɓangaren boko, wanda in ka kula a jihohi 36 nan da muke magana, ba jihar da ba ta da makarantar islamiyya ko makarantar boko. A idan ka zo ta ɓangaren lafiya, muna da asibiti wanda wannan asibitin tana kula da marasa galihu, duk da dai ba kyauta ake bayarwa ba. Idan kuma ka duba ta ɓangaren sana'a, shi ma alhamdulillahi mata da yawa sun samu sana'a a sanadiyan wannan ƙungiya. To wa'annan suna ɗaya daga cikin nasarori.
Kamar waɗanne irin ƙalubale ne za a iya cewa kuke fuskanta a tsawon waɗannan shekaru 40 da kuka yi da wannan ƙungiya?
Babban kalubalen da muke fuskanta, wannan ƙungiya ƙungiya ne mai zaman kanta, ba wai akwai muna samun wa'yansu kuɗaɗe ne daga wurin gwamnati ba, mu ne muke generating kanmu da kanmu. Saboda haka a ɗaya daga cikin kalubalen da muke samu shine al'amari na kuɗi, wanda za ga cewa waɗanda suke buƙatan a yi musu abubuwa na inganta rayuwa ɗin suna da yawa idan ka kula da yanayin da ake ciki yanzu. To mu kuma muna yi ne iyakan yadda za mu iya yi saboda yanayin na kuɗi. So yana ɗaya daga cikin kalubalen da muke fuskanta.
Wani buri kuke son ku cimma misali a nan gaba, kasancewar gashi yanzu kun cika shekaru 40 da kafa?
To alhamdulillah, mu dai dama ƙudurinmu a wannan ƙungiya, kamar yadda muka ce ƙungiyar gamammiyar ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya, shine mu ga cewa mace ta samu ingantaccen rayuwa ba tare da samu wani cikas ba, kuma sannan yaran da suke ƙarƙashin ta su ma su samu rayuwa ingantacce wanda su ma za su zo su zama mutanen kirki a nan gaba. So mu a dama abin da muke buƙata kenan, mace samu Ingantaccen rayuwa, ta zauna cikin lafiya, ta samu sana'a wanda ba su ta yi dogaro da kowa ba. Muna so mu ga mace ta samu ingantaccen ilimi. A FOMWAN tana da ƙuduri na kafa jami'a na ilimi, more especially wanda zai fuskanci mata. Muna da wannan ƙudurin, sannan kuma mu a jihar Kaduna ma muna da ƙuduri na kafa makarantar jinya, saboda kaga muna da asibiti. So tunda muna da asibiti, muna son mu game wannan asibitin da makarantar jinya, saboda abin ya daɗa bunƙasa. Asu muna da asibiti kuma sannan muna kuma horarwa da yaranmu su kuma su kasance sun samu ilimi na asibiti, wanda a yanzu mun ga zaga cewa muna samun ƙarancin su.
Malama Nafisatu Musa Isa kenan, shugabar ƙungiyar mata musulmi ta FOMWAN reshen jihar Kaduna, Najeriya. To masana harkokin tsaro suna ci gaba da tsokaci game da shirin gwamnatin jihar Kano na yi wa tubabbin 'yan dabar da suka ajiye mato makamansu kuma suka rungumi zaman lafiya afuwa. Ƙarƙashin shirin da duk wanda ya miƙa kansa ga jami'an tsaro to za a bincike shi tare da tattara bayanan sannan a shigar da shi cikin shirin mai taken Safe Corridor. To amma kuma duk da kasancewar shirin mai kyau ne, a cewar Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka ta Yamma da yankin Sahel, akwai buƙatar gwamnati ta duba masu matakan, wato ta duba wasu matakai, ciki har da yi wa tsarin shari'a gyaran fuska. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zahraddin Lawal.
Muhimmin abu dai shine da ita gwamnati ta baima matsalar muhimmanci kuma har ta fara fito da tanade-tanade da tsarurruka na ƙoƙarin magance shi. To amma ina fatar wannan sanarwar da ta yi ya zan shi ne na farko, ba wai misali shine gaba ɗaya ba tsarin da take son ta yi, don matsala ce wadda take da zurfi sosai, wadda kuma magance ta gaskiya sai an ɗauke matakai da yawa, wayanda kuma suka hada da matakai na tsaro da na magance ababen da ke jawo ta, kuma ciki har da matsaloli na zamantakewa na yau da gobe, da matsaloli na rashin aikin yi tsakanin matasa, da matsaloli ma na yadda ake fahimtar shi kanshi tushen al'umma, wato iyali kenan, da kuma addini, da kuma yadda 'yan siyasa misali suke saka hannu a ciki su yi amfani da wayannan matasan su yi watsi da su daga baya.
Kamar waɗanne abubuwa ne kake ganin dole sai an haɗa da su, kasancewar kana kallon wannan matakin kamar na wucin gadi kenan?
Na farko dai, shin me ke jawo matsalar? Suna nan ababe ne da yawa. Na ambaci matsala na yadda muke fahimtar iyali da kuma yadda shi kanshi ma tsari na iyali yake tabbatar da cewa ai yaro ya tashi ya san alƙiblarsa, ya san menene daidai, ya san bai daidai ba, an yi mai tanadi mai kyau. Sannan in ka bar iyali ka koma ga al'umma, da abin da ya kama daga makaranta, da abin da ya kama da inda yaro zai koyi sana'a, da kuma shi kanshi ma misali aiki, in ya gama zai samu aikin yi da sauransu. To dole sai gwamnati ta kalli wannan. Yanzu bisa ga kiyasan da ake da shi, matasan da muke da su a ƙasar nan kashi 70 ne a cikin 100 na yawan al'ummar da muke da shi a Najeriya. To in ka duba yawan Kano, a ce kashi 70 a cikin 100, kuma kusan kashi 60 a cikin wayannan ba su da aikin yi, sai dai suna nan suna yawo na gararan ba, sai dai 'yan siyasa da sauran same su abin da to dole sai an yi ƙoƙari an magance wannan. Da kuma misali tsari na hukuntar da mai laifi, wato administration of criminal justice, ta yadda idan an yi laifin tun daga asali za a iya gano laifin kuma a hukuntar da shi mai laifin.
A baya an sha bullowa da irin waɗannan tsare-tsare, misali a 2023 cikin watan Oktoba su kansu 'yan sanda sun zo da tsarin yi wa su 'yan daba ɗin afuwa haka, har ma aka ɗauki wasu irin aikin ɗan sanda na sa kai, ko mu ce ɗan sandan sarauniya. Me kake ganin za su yi na daban a wannan karan dan kada a koma baya?
Ina tuna da wata hira da muka taɓa yi da wani kwamishina wanda ya yi kwamishina na 'yan sanda a nan jihar Kano. Yake bani labari, ya ce sukan kama matasan nan, idan suka kama su, saboda rauni da ake da shi na tsari na hukuntar da mai laifi, yaran nan haka za su zo su zauna har misali lokacin da aka ɗiba wanda shari'a ta ba su dama su riƙe su, ko kuma saboda wani ɗan siyasa wanda yake gani yana da faɗa ya je ya zo ya shiga al'amarin ya sa a sake su. To ya ce haka ake kewayen nan, daga baya za su je su kama shi wa'annan ɗin wanda suka kama har suka riƙe su, suka sake su daga baya, tunda rauni da ake da shi na tsarin hukuntar da mai laifi. Wato tane ne mai yawa, dole sai an sa irin waɗannan likitocin masu duba ƙwaƙwalwa sun zo sun duba shi matashin, tunda yawanci suna shan ƙwayoyi. To kaga kenan sai an saka su cikin tsari na ƙoƙarin barin wannan shaye-shayen da suke yi, sannan ana cikin wannan a yi ƙoƙari kuma wurin koya musu sana'a.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka ta Yamma da kuma yankin Sahel. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wato 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Wannan shirye yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. A Ghana, hukumar yaƙi da laifukan da suka shafi tattalin arziki da kuma damfara wato ECO ta tsare wani shahararren mawaƙi a ƙasar mai suna Shatta Wale tare da yi masa tambayoyi kan yadda aka yi sayi wata motar alfarma. A kwanan baya ne da ya hukumar ta ƙwace motar ƙirar Lamborghini daga gare shi bisa buƙatar ƙasar Amurka, wadda ta ce an sayi motar ne daga kuɗin almundahana. Sai dai kuma an saki mawaƙin akan beli, wato daga bisani kenan. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Hukumar ta EOCO ta kama mawaƙin mai suna Charles Nii Mensah Jr. wanda aka fi sani da Shatta Wale ne bisa zarginsa da keta ka'idar biyan haraji da ke da alaƙa da sayan wannan motar ƙirar Lamborghini. Wata sanarwa da manajan sai fitar ta ce Shatta Wale ya kai kansa da kansa gaban hukumar tare da lauyansa domin su taimaka ga binciken da ake yi. A farkon wannan watan ne hukumar ta EOCO ta ƙwace motar ƙirar Lamborghini Urus samfurin 2019 daga mawaƙin bayan buƙatar yin hakan da hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI da kuma ma'aikatar shari'a ta ƙasar suka yi. Hukumomin na Amurka dai sun ce motar tana daga cikin dukiyoyin da wani ɗan Ghana, Nana Kobna Amuwa, wanda yanzu haka ke zaman ɗaurin watanni 86 a gidan yarin Amurkar saboda tafka zamba iri-iri ta kuɗaɗe, ya samu a haramce. A lokacin yunkurin ƙwace motar dai, mawaƙin ya hau shafukan sada zumunta inda ya Allah wadai da kutsa kan da jami'an tsaron ƙasar Ghana suka yi a cikin gidansa da makamai. Sai dai daga baya ya nemi alfarma daga hukumomin ƙasar ta Ghana na kada a bari jami'an tsaron su fita da motar daga gidansa domin hakan zai iya ɓata sunansa da na kamfanin. Akan haka ne hukumomin suka ba shi damar ya kai motar da kansa a ofishin hukumar ta EOCO. Hukumar ta FBI da ma'aikatar shari'ar Amurka dai na shirin aikawa Ghana buƙata a hukumance ta a tura wannan mota zuwa Amurka a zaman wani ɓangare na kuɗi dala miliyan 4.700 da ake nema daga Nana Kobna Amuwa. Tun baya dai hukumomin na Amurka na aiki da jami'an tsaro a ciki da wajen ƙasar a wani ɓangare na wani gagarumin aiki da suke yi na tarwatsa ƙungiyoyin 'yan damfara waɗanda ke zambatar Amurkawa, musamman dai tsofaffi. Ko a wannan watan ma hukumar ta FBI da ma'aikatar tsaron Amurka sun kama tare da tafiya da wasu 'yan Ghana guda uku zuwa Amurkar bisa zarginsu da shirya wata zamba ta kusan dala miliyan 100 ta hanyar yin zamba da sunan soyayya da kuma yin kutse a akwatunan imel na wasu kamfanoni, waɗanda kuma yanzu haka suna fuskantar shari'a a Amurka ɗin.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To idan muka koma Najeriya, bayan korar wasu jami'ai takwas da ke aiki ƙarƙashin ƙungiyar sintiri da gwamnatin jihar Anambra ta kafa, yau gwamnatin jihar ta miƙa su ga 'yan sanda domin gurfanar da su gaban kuliya. Wannan mataki da ya biyo bayan cin zarafin da suka yi wa wata matashiya mai aikin yi wa ƙasa hidima a jihar ta Anambra, ciki har da yi mata tsirara. Al'amarin da ya janyo kakkausar suka da Allah wadai daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da sauran jama'a. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Korar mutanen takwas da ke aiki ƙarƙashin ƙungiyar sintiri ta Aguna Camba da gwamnatin jihar Anambra ta kafa ta biyo bayan samun su da laifi ne, kamar yadda sakamakon wani kwamitin bincike na musamman da aka kafa ya nuna. In ji Christian Aburime, sakataren hulɗa da manema labarai na gwamnan jihar.
They have not followed the code of conduct in the start of their duty.
Jami'an sintirin ba su bi ka'idojin da aka shimfiɗa wajen gudanar da aikinsu ba. Duk an ga hoton bidiyon abin da suka aikata, abin da binciken da aka gudanar ya nuna kenan. Saboda haka aka kore su daga aiki, kuma yau aka damƙa su ga 'yan sanda don su gurfanar da su a gaban kuliya.
Gwamnatin jihar Anambra ta ce ta ɗauki wannan mataki ne don a tabbatar da adalci kuma hakan ya zama kakkausan gargaɗi don gaba. Dangane da matashiyar mai yi wa ƙasa hidima, Edema Jennifer Eleho, da aka farmaka kuwa, sai mai magana da yawun gwamnan na jihar Anambra ya ce.
Some restitution were also made to her.
An share mata hawaye ta hanyar mayar mata kayan da ta rasa a lokacin farmakin, kuma an kula da lafiyarta. Hatta wayar salular da aka lalata mata ita ma an sake mayar mata wata.
Christian Aburime ya ce jami'an ƙungiyar sintirin ta jihar Anambra sun wuce gona da iri ne yayin da suka kai samame a ƙoƙarin zaƙulo wasu masu aikata miyagun laifuka.
They were pursuing some people who were suspected to be Yahoo Yahoo people.
Suna ƙoƙarin fafarar wasu mutane ne da ake zargin masu aikata zamba ta hanyar amfani da intanet ne, sai wannan batu ya taso na cin zarafin matashiyar mai aikin yi wa ƙasa hidima.
A ranar 23 ga watan Yulin da ya gabata ne jami'an sintirin na jihar Anambra suka yi dirar mikiya a gidan da matasan masu yi wa ƙasa hidima ke zaune a garin Oba na yankin ƙaramar hukumar Idemili ta Kudu a jihar ta Anambra. Bisa zargin matasan na aikata damfara ta intanet, suka ci mutuncin matasan, ciki kuwa har da Edima Jennifer Eloho, wadda 'yan sintirin suka lakaɗa wa ɗan karen duka, kamar yadda aka gani a wani hoton bidiyo da ke ta waɗari a kafofin sada zumunta. Wannan batu dai ya jawo kakkausar suka da Allah wadai daga ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da sauran jama'ar ƙasa da dama, waɗanda suka yi ta kiraye-kirayen a gudanar da bincike kuma a tabbatar an hukunta waɗanda suka kai wannan farmaki. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, duk da cewa akwai kusan shekaru 2 kafin gudanar da babban zaɓe a ƙasar, amma dai manyan jam'iyyun siyasar Najeriya sun soma wani abu mai kama da yaƙin neman zaɓe da kuma cacar baki a tsakaninsu.
Ya kamata duk wani wanda ya yi ɗauki ra'ayi kan cewa Najeriya na cikin ƙunci, a tsaya a tabbata kan cewa abin da muke nema shine mu fitar da ƙasar nan cikin ƙunci. Dukkanmu mun yarda da wannan. Mu ajiye duk wani buri ko buƙata na tsayawa zaɓe a yanzu.
Wannan lamari dai ya sa hukumar zaɓe na gargaɗin 'yan siyasa da cewa su daina ƙoƙarin wuce gona da iri. Shin ya kuke ganin wannan lamarin? Koci da zuci ne ya sa 'yan siyasa so mazawarcin jama'a? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da Instagram da kuma X. To 'yan tawayen M23 na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun zargi ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch da wallafa rahoton ƙarya da a ciki ta zargi M23 da kashe sama da farar hula 140 a watan Yuli. A wata sanarwa da 'yan tawayen suka fitar, sun yi iƙirarin rahoton farfaganda ce da gwamnatin Kinshasa ta yi domin zubar da ƙimar ƙungiyarsu. Ga rahoton Aisha Salisu Babangida.
Ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta zargi ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch da nuna son kai ga gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, tana mai cewa an yi amfani da dabaru na bogi wajen tattara bayanai tare da nuna son rai da kuma yin watsi da wasu bayanai masu muhimmanci. Rahoton da ƙungiyar Human Rights Watch ɗin ta fitar ya tattara bayanai da suka nuna cewa mayaƙan M23 tare da goyon bayan dakarun Rwanda sun kashe akalla fararen hula 140 cikin watan da ya gabata. Shaidu sun bayyana wa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam cewa 'yan tawayen da Rwanda ke marawa baya sun kashe fararen hula kai tsaye ba tare da shari'a ba, ciki har da mata da yara, kuma fi yawansu 'yan kabilar Hutu ne da ke yankin Rutshuru a kusa da gandun dajin Virunga. Rahoton na Human Rights Watch dai ya yi daidai da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ta zargi M23 da kisan gillar mutane sama da 300 a watan Yuli. Amma gwamnatin Rwanda da ƙungiyar M23 duk sun musanta wannan zargin. Ƙungiyar M23 ta kalubalanci binciken, tana mai cewa akwai yiwuwar cewa wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye na yankin ne suka aikata kisan. Sun jaddada cewa yankin Virunga na da rikitarwa, inda yake ɗauke da kungiyoyi daban-daban. Gwamnatin Rwanda dai ta mayar da martani inda ta musanta hannu a cikin kisan gillar na watan Yuli, inda ta ce dakarun Rwanda ba su da wani alaka da waɗannan zarge-zargen. A watan da ya gabata a ƙasar Qatar, 'yan tawayen M23 da gwamnatin DR Congo sun saka hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Sai dai a makon da ya gabata, yayin da ake sa ran ci gaba da tattaunawar, M23 ta fice tana mai cewa gwamnatin DR Congo ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar. Yaƙin tsakanin dakarun gwamnati da M23 ya ƙara kamari tun a watan Janairu, lokacin da mayaƙan suka mamaye manyan yankuna masu arzikin ma'adinai a gabashin ƙasar, ciki har da babban birnin yankin, wato Goma.
Rahoton da Aisha Salisu Babangida ta haɗa mana kenan. To, Birtaniya na daga cikin ƙasashe 20 da suka fitar da kiran haɗin gwiwa ga Isra'ila ta gaggauta baiwa 'yan jarida masu zaman kansu na ƙasashen waje damar shiga Gaza. Gwamnatin ta kuma yi Allah wadai da hare-haren da ake kaiwa 'yan jarida tare da cewa dole ne a baiwa waɗanda ke aiki a yankin kariya. Ga fasarar rahoton Tom Bateman.
Sanarwar, wadda ita ce ta farko irinta da ƙasashen suka fitar, ta ce kiran ya zama wajibi ta yin la'akari da irin ta'asar da ake tafkawa a Gaza, inda suka ƙara da cewa suna adawa da duk wani yunkuri na takaita 'yancin 'yan jarida da kuma hana manema labarai shiga cikin yankin. Ƙasashen kuma sun yi kira ga Isra'ilar ta bar 'yan jarida masu zaman kansu na ƙasashen waje su shiga Gaza, sannan kuma sun yi Allah wadai da hari akan 'yan jarida a can ɗin. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke kare 'yancin 'yan jarida da ake kira Media Freedom Coalition ce ta fitar da sanarwar domin ganin an bar manema labarai sun yi aikinsu ba tare da musgunawa ba a faɗin duniya. An dai haramta wa 'yan jarida na ƙasashen waje shiga cikin Gaza tunda aka soma yaƙin a bara. Kuma a halin yanzu an kashe manema labarai 192 a Gaza, waɗanda galibinsu Falasɗinawa ne, kamar yadda ƙungiyar kare 'yancin 'yan jarida ta bayyana.
Haruna Ibrahim Kakangi kenan da fasarar rahoton Tom Bateman. To, sai kuma labarin wasanni ga Umar.